Duk wanda ka gani wurin, wallahi ba dan ya so ya ji ba. Waɗansu za su ga cewa kaman wanda yake ciki kamar ɓanna ya yi, shi ya kira ma kan shi ruwa. Wallahi wani in ya faɗa maka abin da ya kai shi gidan nan, za ka yi mamaki. To don haka muna kira ga al'umma su tausaya ma al'umma gidan yari. Waɗanda muka ga laifin da suka yi bai da ƙarfin da ya cancanci su zauna a nan gida, su ne za mu ma ƙoƙari mu ga mun fitar da su. In bashi ne mu biya mu mutum, in kuma wani abu ne na wata hayaniyar da ya kamata a bi mai kes ɗin, za mu yi ƙoƙari mu bi. Don haka muna so jama'a ku kyautata niyya, ku taimaki al'umman nan da abin da kuke da shi. Assalamu alaikum jama'a, kamar da kuka sani, sunana Muhammad Rabi'u Umar, wanda aka fi sani da Rafsan Comedian. Alhamdulillahi, muna murna, muna farin cikin kasancewar mu cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Ubangiji Allah ya karɓi ibadar mu. A bayan wannan kuma na zo ne ɗan yi tsokaci akan yan wani post da na yi a baya, wanda na yi maganganu akan cewa za mu taimaki al'ummar mu da suke gidan yari, za mu taimake su daidai gwargwadon da abin da mu muke da shi. So alhamdulillah, bayan na wannan postin, mutane da dama sun fito suna ta mun magana private, wasu kuma sun kira wayata suna bayani akan cewa suna da ra'ayi idan za a yi wannan abu, suna fatan a sa su ciki, za su ba da tasu gudunmawa. Kafin in fito, alhamdulillah, na tsatsara wannan abun cewa idan na fito, da ikon Allah, zan bi hanyar da nake ganin ta cancanta wurin ganin mu mun taimake su a matsayin Rafsan Comedy Team, mu taimaka daidai ƙarfin mu. To sai mutane suka yi ta roshan akai, sai muka ga to kuma alhamdulillah, dole tunda abu ne na taimako, ba magana ka ce wani da wani kaɗai za su yi. So shine muka fito mu yi maku bayani akan cewa duk wanda yake da niyyar taimaka ma al'ummar da suke gidan yari, to ƙofa a buɗe take. Abin da kake da shi, ko magi ne kwara ɗaya, billahi lazi wannan al'umma da suke cikin wannan gida suna da buƙata. Kai za ka rena misali kwaman magi, ka ga magi ɗin tsemi, ruwa ko biredi, ɗan abin da za su ci, shinkafa ce, garin rogo, kuli kuli ne, da duk abin da ya sawwaka. In ta hanyar kuɗi ne a yi sayayya, abin da dai muka nuni ba za mu ɗauki kuɗi mu kai ba. Wa'anda muka ga sun cancanta mu taimake su, laifin da suka yi bai da ƙarfin da ya cancanci su zauna a nan gida, su ne za mu ƙoƙari mu ga mun fitar da su. In bashi ne mu biya mu mutum, in kuma wani abu ne na wata hayaniyar da ya kamata a bi mai kes ɗin, za mu yi ƙoƙari mu bi. Wani daga cikin abin da ya kai shi wannan gidan bashi ne. Bashin kuma wallahi bai wuce na 30,000 ba. Ni na ga wanda aka bi 10,000 su suka kai shi gidan yari. Na ga wanda wallahi fearless ce kwara ɗaya ta kai shi gidan yari. Na ga dattijin wanda ya jika da ni na biyu ko uku ma, wallahi mutumin nan bashi nan na 150,000. To abin da nake so in sanar da ku, wallahi ƴan uwanmu suna cikin mawuyacin hali. Abincin da ake ba da gidan nan wallahi baya isa, bai da wani vitamin wanda zai sa jikin mutum ya samu wani karsashi. Duk mutumin da ba a visiting ɗin shi, ba a kai mashi abinci, baya samun gudunmuwa daga waje, wallahi ina tabbatar muku da cewa sati ɗaya ba za ka gane shi ba. To don haka muna kira ga al'umma su tausaya ma al'umma gidan yari, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, yaro ƙarami, duk wanda yake da damar da zai taimake su sai ya tuntuɓe mu ta wannan namba da muka saka, ko kuma in sako ne za ka sa, ga account number nan. Duk abin da kake da shi ka taimaka, al'umman nan suna buƙatar ka. Duk abin da aka samu, to za mu yi ƙoƙarin mu yi sayayya kuma a yi shi a yanar gizo, saboda duniya ta tabbatar abin da mutum ya ba da, ya tabbatar cewa an yi amfani da shi, an isar da saƙon inda ya dace a isar. Waɗansu za su ga cewa kaman a wanda yake ciki kamar ɓanna ya yi, ya shi ya kira ma kan shi ruwa, shi ya saba, shi ya wani abu. Wallahi wani in ya faɗa maka abin da ya kai shi gidan nan, za ka yi mamaki. So don haka muna so jama'a ku kyautata niyya, ku taimaki al'umman nan da abin da kuke da shi. Na gode muku, kuma ni ne dai naku Rafsan Comedian. Wassalam.